Farko za mu so mu ji takaitaccen tarihi na babban bako.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وسلم. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت. سبحانك يا عليم يا حكيم. Ni sunana Murtala Sa'ad Habib. An haife ni a unguwar Dala a shekarar 1982. Sannan na yi karatu a makarantar Bada'i'ul Islam ta Islamiyya, na kuma yi karatu a makarantar Kukar Bulukiya Primary School at the same time. Sannan na yi secondary school a Government Secondary School Dala, GSS Dala kenan. Daga nan na je FCE Kano, na yi NCE inda na karanta French, Hausa. Daga nan na koma jami'a na karanta International Studies. Na kuma yi aiki da JAMB for 10 years kenan. Na yi aiki da JAMB na shekara 10, wanda har yanzu a matsayin ma'aikacin JAMB nake, tunda ina on secondment ne, wanda a yanzu na aiki tare da Defense Minister, ni ne PA ɗinsa, Protocol and Domestic Affairs. Ina da 'ya'ya guda shida yanzu haka, alhamdulillah, maza uku, mata uku. So wannan takaitaccen bayani akan waye nake.
Idan aka ce matashi ko kalmar matashi, me ka fahimta da wannan kalma?
Matashi, mataki na farko yana farawa ne daga shekarun da za a ce mutum ya kai shekarun da nauyi ya hau kansa. Mu a fahimtar mu ta Musulunci, daga sanda yaro ya kai shekara 18, lokacin da za a fara sakan ragamar yin waɗansu abubuwa don a gane hankalinsa. Shi yasa a ɗabi'a matashi daga lokacin da ya kai shekara 18 ya kamata a ce ya yi shekara 6n farko an sa shi a primary, yana shekara 12 ya shiga secondary, yana wannan shekara 18 ɗin ya shiga mataki na jami'a. Duk yayin da saurayi ya shiga matakin jami'a, mataki ne na hankali, don ko a tsarin karatu da ake nuna koya ma a jami'a yana nuna cewa ka zo mataki na hankali ne, turin je ka kai da kanka ake ma. So matashi yana farawa ne daga nan gurin, saboda lokaci ne da za a ringa yin shawara da kai, a ringa baka damar ka kawo tunaninka, a gane cewar kana da tunanin kuma tunanin naka yana tafiya daidai. So shekarun matashi na farko kenan, daga shekara 18 zuwa shekara 25. Shi yasa ko a Musulunci Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana so matashi kada ya wuce shekara 25 bai yi aure ba, saboda daga wannan 18 ɗin ya ƙara shekara 7 a kai, duk wani abu na gwagwarmayar rayuwa ya kamata a ce ya fara fahimtarsa. So kuma a fahimta, idan matashi ya kai shekara 40, 45, 50, a matsayin matashi yake a irin yadda muke da shekaru, a yadda Allah yake barin mutane suke rayuwa shekara 70, 80 har zuwa 100 ma wasu. To in mutum ya kai shekara 50 ma, daga nan a matsayin matashi yake. Sannan an ce waye matashi? Shine wanda yake da ƙarfi, wanda zai tsaya ya zamto cewa cikin al'umma duk wani abu da za a yi ya kamata a ce idan abu ake nema a yi da basira, su za a gani a kan gaba. Idan abu ake nema a yi da hankali da ilimi, su ake so a gani ana ɗorawa a kan gaba, don sun taso su ne wanda za su gada a wajen na gaba. Saboda haka su matasa su ne waɗanda manya suke sawa a gaba a nuna musu yadda aka yi abu. Amfanin babba kuma ya zauna da matashi, matashi ya san kansa, saboda shi babba yana da ilimin na yi kaza na faɗi. Saboda haka kai kuma idan ka taho sai a nuna ma in kai kaza matsala za ka samu, in kai kaza riba za ka samu. Saboda haka matashi kala kala ne: akwai matashi na gari, akwai matashi na banza. Akwai matashi na gari, shine wanda ya yarda da cewar na gaba za su koya mar rayuwa mai kyau da suka yi waɗanda suka gabata ya bi. Akwai matashi na banza kuma, shine wanda bai yarda a nuna masa kuskure ba, bai yarda a nuna mar daidai ba, gaban kansa yake yi, wanda a yanzu abubuwan da suke ci mana tuwo a ƙwarya kenan.
Akan yi gardama ko kuma wasu challenges akan cewa matashi yakan fara daga shekara kaza zuwa shekara kaza. A naka ra'ayin, a wani aji ya kamata a sa matashi, ma'ana daga shekara nawa zuwa shekara nawa?
Ai maganar da na faɗa ce tun da wuri. Ai matashi daga shekara 18 zuwa shekara 50 ma matashi ne. Abin da za ka kalla yanzu, abin da da matasan da suke da shi na yanzu ba su da shi. Kullum kana kallon irin rayuwar da ake tafiyar da ita ne. Shi zamani yana zuwa ne yana canja muku tsarin rayuwar da kuke kai. Shi yasa tsarin rayuwarmu na yanzu ba irin na mutanen baya ba ne ba. Yanzu za ka samu matashi ya taso dai ya kai shekara 40 ma bai yi auren fari ba. Za ka samu matashi ya kai shekara 40 bai gama jami'a ba. Akwai challenges da suka sa duk bai samu ya gama waɗannan abubuwan ba.
Kuma yanzu idan ka kalli matasanmu, ko yanzu ba kowane ɓangare na Najeriya ka je, sai ka samu ɗan shekara 40 ya je yana yin NYSC. National Youth Corps Service aka ce, ko ba haka ba ne ba? Amma aka samu ɗan shekara 40 yana yin NYSC. Kaga matashi ne shi, kuma ya yarda matashin da shi yasa ya je yake yin program ɗin da yake na matasa ne. Ka fahimta ai? Saboda akwai abubuwa da suka zo suka canja mana mu namu tsarin, kuma ba wasu abubuwa ba ne, challenges ne na rayuwa da kuma problems da mutane suke haɗuwa da su a kan hanya yayin da suke ƙoƙarin cimma wasu burukansu. Dalilai na rayuwa sun hana mutum ya cimma burin abin da ya taho a kan lokaci. Wani bai gama makaranta da wuri ba, wani bai samu sponsorship na yin karatu ba, waɗansu abubuwa. Saboda haka kullum kuma su waye matasan? Ai ba matashin da yake zaman banza a titi zaka kalla ka ce mar matashi kai tsaye ba. Matashin da yake da wani potentials da zai iya ba wa al'umma gudunmawa, shi zaka fara kalla a matakin farko. Wani matashi ne wannan? Matashin da yake da tarbiyya mai kyau, matashin da ya yi karatu, matashin da yake da focus, yake da tunani akan ya rayuwar shauran na baya za su taso. Saboda matashi shine middleman a cikin al'umma. Shi ba yaro ba, shi kuma ba babba ba. Sai ka lissafa yanzu 'yan shekara nawa ne suka fi zama dattijai a cikin al'ummarmu. Har yanzu akwai ɗan shekara 80, akwai ɗan 70, akwai ɗan 60, akwai ɗan 50. Saboda haka in ka kasa guda uku, za ka ga dole a ɗan 50 zai zo zuwa shekara 25 ɗin nan. Na ƙasa da shi su ma kuma shekarar matasa ne suke tasowa. Yanzu aka samu ɗan shekara 25 a secondary school bai gama ba, akwai su da yawa. Kuma ya bai kamata a kirawo ɗan secondary school a matsayin matashi ba, saboda bai kai level ɗin da za a iya bashi matsayin ya yi shugabanci ko da na councilor ba. Saboda sai ka gama secondary school ne ma aka yadda aka ce ko ka fara tsayawa takara ko ta councilor ne a zaɓe ka ko ma ta meye ma. To ba shi da wannan shahadar da za ta nuna cewa ya samu wannan matakin. So that means kaga kenan shi kansa matashin ma yanzu kowanne yanayi da yake determining a gane waye matashin akan yanayin da ya taho, saboda challenges na rayuwa, more especially mu environmental influence da muke da shi a Najeriya. Wannan dole ya yi categorizing matasa ta fuskoki daban-daban da ba za ka iya kallon su ka rarrabe su kai tsaye ba. Saboda haka kowanne a irin level ɗin da yake, wannan level ɗin za ka kalla ka ga ina ne matasan suka fi yawa, ina ne abin da ake so ya fi yawa, a nan za ka kalle shi, kuma a nan ne za ka iya ɗora su akan wannan gwadaban.
Akwai kiraye-kiraye da ake ta yi na cewa matasa su shiga fage ko fanni na siyasa. To, me ka fahimta game da siyasar matasa?
Alhamdulillah, yanzu ka ga maganar da muke tana kan hanya. Shigowar matasa cikin siyasa ba ƙaramin abu ne mai amfani ga al'umma ba, amma mu a tamu al'ummar kuma yana da matsala. Ba kuma wani abu ba ne ya kawo problem ɗin, shine matasan namu da yawa tun farko siyasar ba su karɓe ta ta fuskar da ya kamata a ce sun karɓe ta ba. Sannan siyasar ba a ba su kuma ta fuskar da ya kamata a ce an ba su ita ba. Me ya sa haka? 'Yan siyasan namu mafi yawansu, mafi yawan 'yan siyasan namu ba su ɗora matasa akan turbar da su kansu za su iya tasowa su yi shugabanci, su yi abin da za a gane cewa sun cancanta da su shiga cikin siyasa kuma su ba da gudunmawar da ya kamata su bayar a matsayinsu na matasa ba. A sakamakon haka za ka fahimci cewa mafi yawan matasanmu yanzu, idan ka kasa matasanmu da muke magana kamar ka kasa su kaso uku, kaso biyunsu idan ka ɗauko su ka ba su shugabanci, da yawansu matsala za ka samu. Me yasa za ka samu matsala? Saboda matakin farko, matakin iliminsu ba zai ba su dama su yi shugabancin da ya kamata ba. Matakin ƙwarewarsu na gudanar da harkar rayuwa ba zai ba su dama su yi abin da ake tunanin zai amfanar da al'umma ba. Saboda haka matakai da yawa sun dakusar da matasa wajen shiga siyasa, wanda waɗannan abubuwan su ya kamata mu tsaya yanzu mu fahimta mu matasa, mu gane cewa a'a, za mu shiga siyasa, muna da gudunmawar da za mu bai wa al'umma a siyasance, amma wane irin matakai muke buƙata kuma wane irin ingantattun wannan ɗabi'u muke buƙata, qualities kenan, waɗanda za su iya sawa idan mun shiga siyasan nan a gane cewa muna da tunani mai kyau wanda zai amfani al'umma, muna da tunani mai kyau wanda za mu kawo al'ummar mu ci gaba, muna da tunani mai kyau wanda za mu iya zuwa mu ɗora al'ummar mu a wata turba da za ta samu canji daga kan rayuwar da take kai mara kyau, wadda kullum ita ce take ƙara ci gaba. Rayuwar rashin tsaro kullum ƙara shigo mana take, a matsayin mu na matasa mun kasa ba da gudunmawa mu magance ta.
Rayuwa ta rashin tarbiyya, taɓarɓarewar tarbiyya, matsaloli na yau da gobe, matsaloli na talauci, matsaloli na rashin aikin yi akan kanmu. Ya za a yi mu initiating wasu hanyoyi a matsayinmu na matasa, bayan mu matasa mu ne ya kamata a ce mun yi amfani da ƙarfinmu da tunaninmu, mun yi exploring abubuwan da mu akan kanmu za mu iya riƙe kanmu da su, mun yi exploring hanyoyi da za mu iya taimakon al'ummarmu da su, mun yi exploring hanyoyi da za mu iya samar wa da kanmu da kanmu tsaro, mu ringa gane cewa ta nan hanyar za mu iya kare wannan matsala a cikin al'ummarmu. Duk abin da za mu ba al'ummarmu gudunmawa a matsayinmu na matasa, ba za ka same mu a ciki mun tsaya mun yi kaka gida a kai ba. Sai dai wani ya ɗauko matasa ya nuna musu ga irin tunaninsa kawai saboda talauci yana damunsu, saboda rashi yana damunsu, saboda suna da wata buƙata, ya ɗora su akan nasa tunanin su bi, ba tunanin da ya kamata a ce su ne suke da wannan tunanin suka ɗauko suka ɗora kansu a kai suke bi don su taimaki al'umma ba.
Wasu na gani kamar matasan Najeriya ba su da gogewa ta fannin shugabanci. Ya kake kallon wannan abu?
Gaskiya suke faɗa ai, kuma su ne suka daku saboda matasan wannan ƙwazon nasu, saboda suna amfani da matasan suna biyan buƙatarsu, wanda ya kamata a wannan lokacin ya kamata a ce a yanzu sun kauce, sun nuna wa matasa yadda ake shugabancin nan. Abu ne wato a cakuɗe. Manyan sun riga sun da yawan manyan, kaso 2 bisa 3 ba su ɗora matasan akan tunanin da ya kamata na yadda matasan za su gane cewa su ma suna da damar yin shugabancin nan ba. Ba don komai ba, don ba sa so sun gina siyasar akan ai liberal democracy din kenan. Siyasa ce mara kyau, saboda ba mu ɗauko siyasar da za ta yi mana daidai ba tun farko. Dalili kuwa, siyasa ce da ta riga gaba ɗaya tsarinta ya saba da tsarin al'adarmu, ya saba da tsarin addinanmu gaba ɗaya. Saboda haka dama siyasa ce da ko su waɗanda suka shekara 200 da wani abu America suna liberal democracy, har yau wahalar da su take har gobe. Har yanzu akwai abubuwan da sun kasa fixing a ƙasashensu. Balle mu yanzu nan da mun riga mun san muna da matsalolin da yaushe muka fara yin ma siyasar. Sannan an zo an ba wa mutane shugabanci, kuma an zo an kafa ƙasar mu akan ƙabilanci da ɓangaranci na addini da ɓangaranci na yaruka, wanda kowa wannan magana ta participation da issue na identity, we versus them ɗin nan, ba zai taɓa barin mu a yi siyasar da matasa za su iya gane kansu, sai dai kawai waɗanda Allah ya ceto su suka iya gane kansu, suka yarda da cewar suna da wata gudunmawa da za su bayar, suka haɗa kansu, suka barranta da tsarin da waɗancan manyan suke ɗora su a kai. In ba haka ba, haka za a yi ta tafiya. Kullum cewa za a yi matasa ba za su iya ba, ana ƙara ɗora su a hanyar da kuma da kansu suke nuna ba za su iya ɗin ba. Ba don komai ba, saboda ana amfani da su ana cimma manufar da ba ita ta dace a cimma ba.
A matsayinka na matashi wanda ya tsinci kansa a fage na sha'ani na mulkin ƙasa baki ɗaya, ma'ana gurin da ka taka a yanzu, shin akwai wani ƙalubale da ka fuskanta zuwan ka wannan wajen?
Eh, ai ka'ida ne dai shi ƙalubale ai suna ya tara. Bayan da za a yi ka je sabon guri da mutanen da baka san su ba, baka san mu'amalar su ba, zuwa kai ka koyi aiki tare da su, baka haɗu da ƙalubale ba. Kuma wannan shine abin da ya kamata mutane su sani, shine gwagwarmayar rayuwa. Kar ka yi tunanin cewa duk inda ka je son ka za a yi, kuma duk inda ka je ƙin ka za a yi. In ka je ko ina ne, sai ka haɗu da guda biyun nan. Sai ka haɗu da mai son ka, sai ka haɗu da mai ƙin ka. Amma abin da ake so, ka yi identifying wanda yake ƙin ka duk inda ka je. Amma kada ka bari ya cuce ka, kuma kada ka nuna masa ka san maƙiyinka ne. Wannan shine cin riba na farko da duk environment ɗin da ka je za ka zauna da mutane lafiya. Duk za ka yi iya ƙoƙarinka ka san cewa waye naka, waye ba naka ba. Kar ka bar maƙiyinka ya tafi, saboda in ya tafi baka san illar da zai ma ba. Ka bar shi ya zauna da kai, amma kada ka bari ya cutar da kai. So sai ka san wannan ƙalubalen, duk inda ka je sai ka haɗu da guda biyun nan. Za ka haɗu da naka, za ka haɗu da ba naka ba. Amma me wannan damar ce za ta sa ko shi maƙiyin naka dole ya haƙura, idan akwai abin da za ka amfana a gurinsa sai ka amfana da shi. Saboda ka gane amma baka bar shi ya san ka gane ba, amma kuma ba za ka bari ya cutar da kai ba. Shi ma ilimi ne mai zaman kansa wannan. Saboda haka shine za ka rayu da kowa, siyasa kake yi, ko mutum yana ƙin ka amma shi bai isa ya fito da wata hujja akan cewar kai maƙiyinsa ba ne, amma shi ya san shi maƙiyinka ne. So sai ka koyi wannan a rayuwa, yana cikin ƙalubalen da duk yanda ka je sabon guri za ka fahimta akwai shi. Sannan akwai ƙalubale na yanayin aikin da ka je yi a gurin. Saboda aiki ne wanda baka san shi ba, baka san yaya yake ba. Dole a sannan a hankali a hankali za ka ringa gane cewar Ga inda ake ɗora ka, ga abin da ake so ka yi, kai kuma ka ringa yin ƙoƙarin abin da ake ɗora ma ɗin nan kana yin sa yadda ya kamata, ko ma kana ƙara fiye da yadda ya kamata don ka ƙara wa abun inganci, ka ƙara abun value, ya zamto cewa ya fito yadda ya kamata. So amma ƙalubale dole ka same shi kala biyu, wannan haka yake.
Yanzu ga ka fage kuma na siyasa. Ya ka tsinci kanka da ka je wannan wurin? Shin akwai wani abu da da kake tunani ka je ka tarar da shi ba haka yake ba, ko yadda kake expecting abin haka da ya zo maka a wannan wajen?
Ba zai taɓa zama ɗaya ba ai. Kullum yadda kake kallon abu dama, idan ka je za ka gane akwai bambanci a cikin abu. Balle harka ta ma'amala, misali, nauyi ne na al'umma a kanmu, nauyi ne na ƙasa a kanmu. Saboda haka wanda da bai baka ma'amala da shi ma za ka yi ma'amala da shi. Kuma kalar tunanin da za ka zo ka tarar da mutane sun zo da shi, za ka ga ya saɓa da irin na mutanen da kake tare da su. Sannan kowane ɓangare za ka ga cewar akwai irin abin da ya alaƙantu da shi da yadda ake gudanar da abin. Saboda haka kowanne za ka tarar akwai abubuwa mabambanta da za ka tarar wanda suka saɓa da abin da ka sani a baya. Sannan su kuma ta ɓangaren al'umma za ka samu wani ilimi na cewar sai dai ka yi haƙuri, saboda kowa yadda ya san ka da yadda kuke mu'amala da shi zai ringa kallon abin nan a haka yake, a haka abin zai ci gaba. Shi ya sa mutane da yawa wasu in ba su yi haƙuri ba suke samun matsala da mutane yayin da suka shiga gurbi na ɗaukar nauyin al'umma. Saboda idan da mutum biyu kake mu'amala da su, yanzu sun zama mutum 100, kuma kowanne yana da wani abu da yake tunanin ta wajen ka za a yi wannan abu, ko a'a kai aka wakilta za ka tsaya akan wannan abu, ko za ka yi wani abu mai kama da haka. Saboda haka za ka ga abubuwa sun zo ma da mabambantan fuskoki, ba ta yanda ya kamata kai kake tunanin za ka gansu ba. Sannan abu ne da za ka samu sabon ilimi na rayuwa. Amma dai abin da nake so matasa su sani a wannan ɓangaren, akwai aiki a gabanmu ba na wasa ba. Kuma idan wannan rayuwar da muke tunani mu matasa za mu yi ta zaman banza, ta ba za mu iya zaunawa mu ƙirƙirar wa kanmu rayuwar da mu akan kanmu za ta yi mana amfani ba, muna jira sai dai wasu su tsara mana rayuwa, ba za mu taɓa yin rayuwar da za mu ci gaba ba a matsayinmu na matasa. Kuma haka za mu tashi al'ummarmu ta lalace, ba mu amfana wa kanmu komai ba, ba mu amfana wa addininmu komai ba. Kuma kai abubuwan ne suna da yawa idan faɗar su za mu.
Shin a matsayinka na matashi, menene shawararka ga matasan sha'awa siyasa masu tasowa?
masu Alhamdulillah. Kirana ga matasa masu sha'awar shiga siyasa, matasa masu tasowa, ba wani mai yawa ba ne. Matakin farko abin da zan yi kiransu da shi, lallai su tsaya su yi ilimi. Siyasa a Najeriya ba za ta taɓa yiwuwa ba a ko'ina ma sai ka yi ilimi. Bayan ka yi ilimin kuma su zamto cewa suna da haƙuri, suna da bin abu a hankali. Kar su ce gaggawa suke yi sai sun yi gatsa abin da suke tunanin wane ya same shi, ba su sanya aka ya samu abin ba, su ringa tunanin a wannan lokacin za su shiga siyasa, a wannan lokacin za su yi wannan abu. Kuma kada su shiga siyasa da niyyar cewa abin duniya za su samu. Su shiga siyasa da niyyar cewa za su taimaki al'umma ne. Su shiga siyasa don suna da wani abu da suke ganin cewa idan ba su shiga siyasa ba, wannan gudunmuwar ba za su iya baiwa al'umma ita ba. Su tabbatar cewa suna da wata gudunmuwa, kuma dan sun shiga siyasa za su ba da gudunmuwa, ba sai an zaɓe su a wani elective post ba. A'a, presence ɗinsu a cikin fili na siyasa zai iya sawa ne su isar da wannan saƙon, a yi wa al'umma wannan abu. Kar ka ce dole sai ta hanya kaza, sai a'a na zama kaza, sai na yi kaza sannan zan iya ba da gudunmawa kaza. In dai sha'awar ka shiga siyasa kake ka ba al'umma gudunmawa, ka shigo siyasar, ka yi haƙuri a cikin siyasar, kuma ka yadda da cewar akwai na gaba da kai wanda suka fi ka iyawa, kuma ka yadda su koya maka. In sun koya ma kuma ka tsaya ka yi yanda suka ce. Kuma sai yayin zaɓa wanda za su koya ma ɗin, ka tabbatar ka bi tarihinsa a siyasance, ka san managartan 'yan siyasa ne, ba mutanen banza ba ne, ba ɓarayi ba ne ba, ba mutane ne da kawai za su zo su yi amfani da kai buƙatar su ta biya su su gina kansu da iyalansu su ƙyale ka ba. Ka tabbatar cewa suna da wani tarihi a siyasance wanda idan yau an je an bankaɗa za ka ɗaga su ka ce, "Eh, wane ya cancanta in bi shi, ko da za a ce ban ci riba ba, amma shi ya ci riba, na san abin da zai koya min ba abu ne mara kyau ba. Saboda haka wannan ya cancanta in bi shi ya koya min." Kuma in ya koya ma ka yi. Kuma in dai sun yi haƙuri, in dai sun yi haƙuri, in dai sun yi haƙuri, za su ci riba. Duk wanda ya shiga siyasa ya yadda ya yi haƙuri, to zai ci riba a wannan tafiyar tasa ta siyasa.
Kuma zai bayar da gudunmawar da ta kamata, wadda daga ƙarshe al'ummarsa za su yi alfahari da wannan shigar tasa siyasa. Wanda idan bai shiga siyasar ba, ba zai iya ba da wannan gudunmawar ba. Idan bai shiga siyasar ba, bai da gurin da zai isar da wannan saƙon. Amfanin mai son ya shiga siyasa ya gane da wa zai yi siyasar, yaushe zai shiga, kuma menene zai kai shi cikin yin siyasar, kuma me yake so ya ga ya taimaka wa al'ummarsa da shi, sannan wane ne wanda zai zama masa jagora a cikin tafiyar siyasar.
Fage na siyasar Najeriya, shin kana da wani gwani ko role model, kuma meye dalilin da ya sa ka zaɓe shi a matsayin gwaninka?
To alhamdulillah, ni gwani na a fagen siyasar Najeriya mutum ɗaya ne, saboda shi ya koya min siyasa, kuma a ƙarƙashinsa na koyi siyasa, kuma na gane mecece ma siyasa, kuma irin ni siyasar da na fahimta irin wadda nake faɗa yanzu, irin wadda nake kiran matasa su yanzu. Saboda haka ba kowa bane, shine Janar Bashir Salihu Magashi, ministan tsaro na yanzu, wanda yake shine ministan tsaron Najeriya. Dalilin da ya sa kuma na zaɓe shi a matsayin gwanina ba wani abu bane. Yanzu nan na gama faɗar cewa ka tabbatar ka zaɓi mutumin da zai zama maka role model, ya zama ma mentor, ya zama ma wanda za ka kalla ka kwaikwaya daga gare shi, sakamakon shi nasa tarihin wani irin sakamako ya bayar. Ka tabbatar wannan mutumin a tarihinsa an bi ba a samu wata gurɓataccen tarihi a cikin mu'amalarsa ta aiki da ya yi ko a cikin mu'amalarsa da yi da mutane, daidai gwargwado ya kwatanta iya abin da za a yaba masa. Irin waɗannan mutanen ake so. Kuma alhamdulillahi, mutum ne da zai zauna da all and sundry, babu bambanci. Zai zauna da nasa da bare, treatment iri ɗaya yake ba wa kowa. Shi yasa idan za ka zauna da shi za ka sha wahalar zama da shi, ba don komai ba saboda duk mutumin da za ka zauna da shi bai da son zuciya, sai ka sha wahalar zama da shi. Amma me daga ƙarshe za ka ci riba. Ba don komai ba, maganar da nake faɗa, matasa neman abu suke a sauri, shi yasa in dai za su zauna da managartan mutane to za su sha wahala. In ba su jure ba, ba za su iya zama da su ba. Na zauna da shi a matsayin shugabana a siyasa, shi ya koya min haƙuri a siyasa, shi ya koya min siyasa. Mun shiga jam'iyyar DPP tun 2006 tare da shi. Ba mu taɓa canja jam'iyya ba sai a wannan karan da muka zo muka shiga APC ya zama minista. Haka muka yi haƙuri, ba mu taɓa yin rawa ba, ba mu taɓa shiga wani gida na siyasa mu ce mun je mun haɗu da wani, a mun je mun narke mun shiga wani ba. Haƙuri muka yi ta yi. I was the first elected national youth leader na wannan jam'iyyar. Ni aka fara zaɓa national youth leader, amma alaƙa ta da shi sanda za a yi national convention ba ta sa ya ce ku zaɓi wani ba. Ci da aka ce wane yana takara, sai ce to wanan nan ya je mu'amalarsa da mutane ta cece shi. Abin da ya ce kenan. Kuma muka tashi muka tafi Jos a Crest Hotel aka yi national convention na wannan jam'iyya. A lokacin ba zan manta ba, duka ƙuri'un nan da ikon Allah sai da na cinye su, ƙuri'a biyar ce ban samu ba. Kuma bai kira wani ya ce na zaɓi Murtala ba, a'a, cewa in je in har alaƙata da mutane mai kyau ce za su zaɓe ni. Me yasa ya faɗa haka? Saboda ya san in dai tarbiyyar da ya koya min ta siyasa ita nake a kai, to ya san in Allah yadda za a samu sakamako mai kyau. Kuma ana kawo masa sakamakon zaɓen suna zaune dariya ya gode wa Allah. Ya san cewa bai dasa mummunar shuka ba. To saboda haka duk yayin da za ka je ka zaɓi ubangida, ka zaɓi wanda ka yarda da cewar ya san me yake yi, ya kuma san cewa wannan abin da yake yi abu ne da zai kawo al'umma ci gaba. Sannan ya san manufar ka ta binsa, kai ma zai ɗora ka akan tunani mai kyau, kuma yana da tsarin da idan ka fi ɗansa cancanta a abu kai zai sawa. Sannan mutum ne da kan ya nemo wa nasa abu sai ya nemo wa na waje. Wannan haka yake, kuma haka ne dama Bahaushe ya ce ka ƙi naka duniya ta so shi, ka so naka duniya ta ƙi shi. Shi yasa in za ka ɗau mutum, ka kalli mutum, ka lissafa shi, ka san waye shi, ka san ya yake tafiyar da al'umma, ka san ya yake tafiyar da al'amuran mutane, yaya yake jibinta al'amarin mutane, wane irin tarihi ne da shi, historical background kenan nasa da na iyayensa. Wannan zai sa kai tun daga farko in ka bi mutum ka san cewa baka yi zaɓen tumun dare ba. Saboda haka a fagen siyasar Najeriya kaf ban cire wa kowa yatsa ba. Duk wanda ya zo ya ce ma ga matsalar wani a siyasance, to sai dai in hassada yake yi masa, saboda baka isa ka zo ka ce ya ciza ma ko ya taka ma ba. Sannan ko kai waye, baya kunya ka, baya shakkar ka, in ka zo gaskiya zai gaya ma. Ko waye kai, ko ta ma daɗi ko kar ta ma daɗi, kaifi ɗaya ne shi, gaskiya zai gaya ma. Kuma abin da ya koya mana kenan, kuma irin siyasar da za mu yi kenan, kuma a kanta muke, kuma a kanta za mu tafi, kuma ita za mu faɗa Ko mutane su yadda ko kar su yadda, ita ce ta siyasa ta gaskiya, kuma ita za mu ɗauka ta ceci al'ummarmu, ita za mu ɗauka ta ceci rayuwarmu, ita za mu ɗauka ta canja mana rayuwar da ake ciki mara kyau a yanzu.
Ban sani ba ko kana da wani tanadi ko sha'awar fitowa wata kujera ta siyasa nan gaba.
To, shi sha'awar fitowa neman kujera ta siyasa abu ne da ya danganta da a wane yanayi ka samu kanka da wace dama ka gani, kamar yadda na faɗa. Saboda haka, ko in tsaya takarar siyasa ko ban tsaya takarar siyasa ba, ni dai ina kallon ta wane gurbi zan ba wa al'umma gudunmawa. Duk abin da ya zo na san cewa daidai yake da ni, zan shiga in yi shi. Idan na san cewa akwai wanda ya fi ni cancanta, zan ja baya ya shiga ya yi, kuma zan tsaya in mara masa baya. Kuma idan ya hau, zan gaya man ni irin nawa hangen da irin nawa tunanin da nake ganin in ana ni ne a gurin, ga irin gudunmawar da zan bai wa al'umma don mu taimaka masa ya haɗu a cimma wannan abin tare. Kuma mu irin siyasar da muke so a gina kenan. Idan kuma ni ne na je gurin, to ni ma ina fatan duk waɗannan su zo mu haɗu mu yi wannan abin tare da su. In muka gina wannan siyasar, al'ummar mu za ta koyi siyasa. Mun dai gani kwanan nan mutane 'yan nan ɓangaren da nan ɓangaren, wannan na zage-zage, wannan na zage-zage, kuma rana ɗaya an zo an samu manyan sun haɗe guri ɗaya. Su ba su yi zage-zage a tsakaninsu ba. In ba mu koyi waɗannan abubuwan ba, ba za mu taɓa koyar siyasa mai kyau ba, ba kuma za mu yi rayuwa mai kyau ba.
Shin menene fatanka ga ƙasa Najeriya da ma matasan Najeriya baki ɗaya?
So fata na ga ƙasar Najeriya, ina yi wa Najeriya fatan Najeriya ta zauna lafiya. Matsaloli na tsaro da matsaloli na talauci da suke damun al'umma, Allah ya kawo mana mafita. Sannan abu na biyu, fata na ga matasa, Allah ya sa su gane gaskiya, su dawo su bi abin da shi ya kamata su bi wanda zai gina musu rayuwa. Matasa su tashi tsaye su nemi na kansu. Matasa su tashi tsaye su zamto cewa suna da ɗabi'a mai kyau a duk inda suke, yanda kowa zai karɓe su cikin mutunci.
Masha Allah, mai girma PA, muna godiya da aka samu dama aka halarci wannan shiri namu mai albarka. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen gabatar muku da wannan shiri namu mai albarka. Kada ku manta, za ku iya kallon wannan shiri namu kai tsaye a cikin tashar mu ta YouTube, wato Youth Coterie NG. Haka kuma za ku iya following ɗinmu a cikin shafukanmu na sada zumunta, wato Facebook ko Instagram @YouthCoterie Nigeria. Haka kuma ga duk matashi ko matashiyar da yake da sha'awar shigowa wannan shiri domin ya ba da tasa gudunmawar, zai iya tuntuɓar mu a akwatinmu na email, wato youthcoterie.ng@gmail.com. Sai mun je gare ku. Wassalamu alaikum.